Ai da ma tun da jam'iyyar APC ta dawo hannun 'yan sari, wanda ya wahala ba shi yake samu ba. Yanzu ai Wike yana minista, halan shi kadai kamata a ba min, halan ya APC ne.
Mene ne laifin watakila jam'iyya don ta je ta shiga ta fita an anshi mukami an maida ma wani ɗan jam'iyya?
Abdullahi Garba Jani, mu ba mu ce jam'iyya ta yi laifi ba, amma ina gaya ma magana cewa sai dan jam'iyya za a ba mukami shi muke kalubalanta, saboda babban minista arewa shine FCT minista, an ɗauka an ba ɗan jam'iyyar PDP, ko jiya an yi mai tayin APC bai ansa ba. Jam'iyyar APC ko da an ka ƙawata, jam'iyya ce wadda Atiku Bagudu bai ciki. Ko da aka yi primaries na 'yan takarar gona, Atiku Bagudu yana bai yi poster ko guda ta PD, ta APC ba. Kamar irin 'yan banga siyasa waɗanda suke daga poster na haka, duk lokacin da za su daga poster Atiku Bagudu an huda inda PDP take. Wallahi tallahi sai da an ka tsaye takarar gona sannan ya fasa ta APC.
Muna tare da Alhaji Ibrahim Ajona Koko, ɗan jam'iyyar ADC a jihar Kebbi, da za mu tattauna kan batutuwan da suka jibanci siyasar da ta shafi jihar Kebbi. Alhaji Ibrahim Ajona, barka da ziyartar DW Hausa.
Barka ka dai, Alhaji Abdullahi Garba Jani.
A gashi ka ziyarci DW Hausa a daidai lokacin da wata ƙurar siyasa ta tashi a jihar ku ta Kebbi, musamman tsakanin sabuwar haɗakar nan ta ADC da kuma jam'iyyar APC mai mulki a jihar Kebbi. A taƙaice, ya za wani ƙara haske za ka yi mana dangane da wannan dambarwar siyasa da ta kunno kai?
Da farko dai sai in ce alhamdulillahi ala kulli hali. Muna godiya ga Allah kowane hali muka tsinta kanmu ciki. Bayan godewa Allah sai gaisuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da farko dai, Alhaji Abdullahi Garba Jani, mutane su suke ganin akwai wani rikici ko kura, mu wala ban maganin shi. So sabida ka san Malam Bahaushe ya ce idan ka ji makaho ya ce ayi wasu jiwa, to ya taka dutse. So mu muna tabbacin mun taka dutse. Saboda haka ba mu jin tsoron ayi wasu jiwa.
Amma kamar me kuka shirya ma mutane, musamman abin da kuka shuka da kuke ganin cewa kun cancanci a maida muku biki idan zaɓe ya zo?
Ai ba a bakin mu za a ji ba, na a bakin talakawa za a ji. Talakawa za a tambaya. Mu muka ce ga abin da muka yi, shi na iya a ce ƙarya ƙarya muke. Amma talakawa su suke da haƙƙi, su za a tambaya.
Amma abin da mutum ya aikata da kan shi, kaga in ka faɗi cewa kayi kaza kayi kaza, ai ba a hito a inkari ba.
Lokacin da za mu fito mu gaya ma mutane, sai lokacin da muka dawo neman su, za mu faɗa musu mun yi muku kaza, mun yi muku kaza. Amma yanzu su suke faɗi da kansu, Malam Abdullahi Garba Jani.
Akwai jigo a tafiyar taku ta ADC, a tsohon ɗan majalisa da ya wakilci Koko Besse Maiyama, Honorable Shehu Muhammad Koko, da a 'yan kwanakin nan ya ziyarci DW Hausa ɗin nan, yake magana cewa ya waɗansu zarge-zarge, yana magana cewa kamar Minista Atiku Bagudu ya shiga fadar shugaban ƙasa ya yi ruwa ya tsaki an cire shi daga ainihin mukamin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa shi. Me za ka ce game da wannan zarge-zarge na Shehu Koko?
Ai magana Honorable da Shehu Koko, Abdullahi Garba Jani, kamar ka ga kurma ya rugu a guje. To in ka kurma ya rugo a guje, in za ka gudu ka fi shi gudu, don shi gani ne ba jiya ba. Don haka maganan nan ganau ce ba jiyau ba, abin da ya tabbata ne. Honorable da Shehu Koko mutum yaro ne mai ƙananan shekaru, amma duk magana da zai faɗi magana ɗan shekara 60 ne zuwa 70. Baka isa shi ma ƙarya ko ƙage ko ɓata suna ba. Ai ba Atiku Bagudu da ya jihar Kebbi ba.
To amma me ya sanya zai riƙe musu mukami kuma tunda ya ce ya bar jam'iyyar tasu?
Amma ai mukamin da ya riƙe shi ma da shi aka kawai jam'iyya, ya kamata a ce a bari sai wani lokaci ya zo, tunda wannan ai da shi aka kawai, ya kamata kuma a sharo mu da shi.
To yanzu misali wasu za su ce tun daga wasu 'yan jam'iyya ba su samu mukami ba, bai kamata tunda wancan ya fita daga jam'iyya ba a ba mai wannan mukamin.
Ai da ma tun da jam'iyyar APC ta dawo hannun 'yan sari, wanda ya wahala ba shi yake samu ba. Yanzu ai Wike yana minista, halan shi kadai kamata a ba min, halan ya APC ne.
Mene ne laifin watakila jam'iyya don ta je ta shiga ta fita an anshi mukami an maida ma wani ɗan jam'iyya?
Abdullahi Garba Jani, mu ba mu ce jam'iyya ta yi laifi ba, amma ina gaya ma magana cewa sai dan jam'iyya za a ba mukami shi muke kalubalanta, saboda babban minista arewa shine FCT minista, an ɗauka an ba ɗan jam'iyyar PDP, ko jiya an yi mai tayin APC bai ansa ba. To shi me zai hana sauke shi?
Misali, siyasar ku ta jihar Kebbi akwai ɓangarori, watakila akwai ɓangaren ainihin ita jam'iyyar APC, akwai kuma sabuwar tahiyar ku ta haɗakar ADC. Waɗanne hanyoyi ne ko kuma waɗanne dabaru kake ganin cewa ADC za ta yi amfani da su domin ta ci zaɓe a 2027?
Nan dabaru mun riga mun gama su, mun taimaki mutane can baya, mun neman masu aikin yi, mun taimaki 'yan kasuwa. Don haka muna da yaƙinin cewa mutane ba za su butulce mana ba.
Akwai masu cewa babu irin taimakon da ainihin shi wato Atiku Bagudu, Sanata Atiku Bagudu bai yi ma Shehu Muhammad Koko ba a siyasance, amma daga baya ya zo ya juya mashi baya.
Wayannan mutanen, Malam Abdullahi Garba Jani, ko da an kai fara hulɗa da Atiku Bagudu da Honorable da Shehu Koko, ba su APC, daga ba suka shigo irin su na Mashayi Digi, mutanen da shike ba su san menene mu'amala inda ta fara ba.
Ai Zaidu Bala Kofa Sabuwa Birnin Kebbi ya fito ya yi magana cewa a siyasancen nan duk wanda ya sai yake jihar Kebbi lokacin da shi Shehu Koko ya shigo siyasa, Atiku Bagudu ya kamo hannun shi haka ya ɗora shi ya ce ka zo mu ta a wannan tafiyar tare, amma daga baya kuma aka ga sun raba gari.
Amma ko da Atiku Bagudu yake gona, kamar wani rubuta da Shehu Koko dan sanda ne, shi ya je ɗauko shi ya ce ba aikin dan sanda, ko kuma shi aje da kanshi don isan shi, don shi yana son yin abin, ko kuma daga wurin aikin dan sanda ya ce aje aiki.
Ai kawai wasu abin da suke gani kamar daidai lokacin da ya aje aikin ɗan sandan ya shigo siyasa, kusan kowa ma ya guje shi, sai shi Sanata Atiku Bagudu ya ce to wannan na ga kamar kana da hazaƙa, zo mu tai tare.
To bari in gaya ma wani abu, Alhaji Abdullahi Garba Jani, in baka sani ba. Jam'iyyar APC ko da an ka ƙawata, jam'iyya ce wadda Atiku Bagudu bai ciki. Ko da aka yi firamare na 'yan takarar gona, Atiku Bagudu yana bai yi poster ko guda ta PD, ta APC ba. Kamar irin 'yan banga siyasa waɗanda suke daga poster na haka, duk lokacin da za su daga poster Atiku Bagudu an huda inda PDP take. Wallahi tallahi sai da an ka tsaye takarar gona sannan ya fasa ta APC. Wallahi waɗanda suka kawo APC, Abubakar Malami, Buhari Bello, Dr. Yahaya Argungu, Nasiru Sala Koko, Sule Iko Zuru, su suka kawo APC. Bala Atiku Bagudu bagazeci, don haka babu wani mutumin da za a goranta ma cewa ya taho APC an taimake shi, ma zuwa ya aka taimake shi.
Yaya dangantaka take tsakanin ainihin jam'iyyar ADC da kuma APC? Tunda wasu na ganin cewa 'yan APC ne suka hito suka koma jam'iyyar ADC, kusan dai mutanen dai duk su ne, jam'iyya kaɗai suka canza.
Ai Alai Abdullahi Garba Jani, ai babu magana wani dangantaka. Siyasa ce wadda yake kowa ya san abin da yi. Idan alkhairi kai zaka tsinta alkhairi, idan shari kai kuma zaka tsinta shari. Don haka mu ba mu inkari, ba mu jin tsoron ko gobe za a yi zaɓe a zo a yi zaɓe.
Yanzu misali ku ɓangaren da ke goyon bayan jam'iyyar ADC, musamman wanda kuke tafiya tare da su Shehu Muhammad Koko, ana ta jin musayar yawu tsakaninku. Wasu za su ce 'yan siyasan nan kusan mafi yawa ana zargin cewa haka kuke, amma daga baya kuma da wani abu ya dan ƙara haɗa ku da wani kuma kun koma wani ɓangaren, sai kuma a ji ku kuna suka wani ɓangaren da kuka bari.
Wato Alayhi Abdullahi, ina gaya ma duk abin da aka yi ba don Allah ba, to abin nan ƙarshe sai kowa ya jiya. Misali a ce ni ina son ka don Allah, kai ba ka so na don Allah. To wannan tarayyar ba za ta jimre ba, kuma ko da ta yi nisa dole sai mutane sun ji mu, saboda a yanda na riƙe kai ba ka riƙe ba. Ina son in gaya ma magana ne kuma in faɗa ma duniya cewa na Mashayar da ya zo ya yi magana akan Honorable da Shehu Koko, shi nake so in yi magana akai ne. Magana jihar, mutanen jihar Kebbi, mutanen jihar Kebbi lahiya lau muke da su, ba mu da matsala. Amma na Mashayar da ya zo ya yi magana akan Honorable da Shehu Koko, na farko dai na Mashayar ɗin nan babu wanda bai zaga ba jihar Kebbi. Zan iya kunna ma bidiyo in nuna ma inda yake waɗin ya yi Aleru, ya yi Atiku Bagudu, ya yi Ƙaura. Sannan Malam Abdullahi Garba Jani, duk mutumin da ya kai warin na mashaya an ka ce ma shi na iya ana iya kai mai kyamara shi zage mutane. Na farko ya ce ya siyasa da Garba Koko. Wallahi ni ko da Garba Koko ya siyasa ta farko ko haihuwa ta bai ba. Don yanzu shekara 39 nake da shi. Na Mashaya ya ce ya siyasa da Garba Koko, amma har yanzu bai wuce a bashi kuɗi ya zaɓi wani ba. Na Mashaya Digi 2017 an bashi local government chairman, ya ce ya rance da Allah ya gaji da shina ɗauka kuɗi ga bako, shina zuwa Halliru Audu shina sawa ana kai gidan gwamnati. Don haka aje chairman local government zai yi. Sun ka haɗa baki da tsohon chairman ko kuma local government Sha'ibu Ibrahim, sun ka ce za su aje don ba su san ansa da za su ba Ubangiji gaba, za su ba Allah ba a gaban shi. Suka shirya za su aje mukami. Ran da Sha'ibu Ibrahim ya rizani ya aje, ran nan na Mashaya ya ƙara ma gidajen mai haraji na Kalgo local government.
Ashe Sha'ibu Ibrahim shi yake jin tsoron Allah, na mashaya ba jin tsoron Allah yake ba. Aka sake dawowa aka ba nan mashaya, aka sake dawowa nan mashaya bai koma saƙon rawan ba, bai koma tenuwa ta biyu ba. Aka aje aka ba wani, ya ta EFCC Abuja, ce ya zo ya kawo ƙara ne don ya kai kuɗin Kalgo ga game gidan gwamnati, don haka shi na suspected ɗin gwamnati. An ka ce to ai yan EFCC sun ce ai gwamnati yana da kariya, amma kai da ka kai kuɗin gidan gwamnati kai baka da kariya. Wani lawa yake ga me ya ce na mashaya a guje ya tsallako titi da gudu don kai EFCC su kama shi. Shi ba abin da na mashaya da kawai ya aje mutanen nan ya shi sanin siyasa. Don haka shi na kalubalanta Allah, mista Allah ya azurta su bai azurta shi ba. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Abdullahi Garba Yani, ni inda na mashaya da ababa na in je neman aure ban cashi a hidi sai dai Allah ba wani.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Kebbi?
Ƙarshe, sakona ga al'ummar jihar Kebbi, ina kira ga maza da mata su yi to su yi rijistar katin zaɓe wanda za a fara yau. Kuma idan suka yi rijistar katin zaɓe, su yi to kwasu da karkwata su zaɓi jam'iyyar ADC mai alamar musabi'a.
DW Hausa, Hausa, Hausa.